Jama'a masu sauraron mu, muna yi muku barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka Mu Farka. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau dai muna 3 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai Alhaji Bubakar Musa Garba ya kwane filin da batutuwan siyasar AES, Nijar, Mali, Burkina kan halin da ake ciki bayan da wa'adin shekara guda ya cika na ficewar jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina daga ƙungiyar ECOWAS, ƙalubale da kuma nasarorin da AES za ta samu a nan gaba. Duk dai Alhaji Bubakar ya bayyana mana su a cikin wannan fili namu na yau. Akwai batun fiddo da sabon fasfot na AES da kuma kira na musamman ga ƙungiyar AES ɗin akan abin da ya shafi buga kuɗi na kansu da kansu, inda ya ce dole sai AES sun mai da hankali wajen fiddo da kuɗaɗen kansu da kansu domin tabbatar da 'yanci mai ɗorewa. Haka zalika akwai batun rikicin Isra'ila da Palestine kamar yadda muka sani dai a Gabas ta Tsakiya, sannan kuma ya taɓo batun halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar da yake ciki ta Amurka bayan ɗarewar Donald Trump akan karagar mulki. Tabbas Alhaji Bubakar ya bayyana mana mahangarsa tare da batutuwa da dama dangance da siyasar AES, wanda za mu bakku da shi domin aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron cikakken shirin tare da Alhaji Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada, in waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu ka tsokaci a game da al'amuran da suke faruwa a gida ko a waje. To yau muna rana ta Lahadi, wanda shine daidai da 3 na Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya dace da le 2 février 2024. To wannan shine kenan rana ta Lahadi, wanda shine muke kawo muku hili na Afirka Mu Farka, wanda hili ne muka buɗe na musamman na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To don haka ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari, da duka sauran 'yan uwa waɗanda suke yada wannan manufa ta faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka. Ina gaida ku baki gaba ɗaya, kuma sannunku da ƙoƙarin da kuke na yada wannan manufohi namu na farkar da 'yan Afirka daga barcin da muke yi. To insha Allahu a wannan rana ta Lahadi, a bisa kan wannan hili na Afirka Mu Farka, za mu yi fashin baki a game da al'amuran da suka faru a gida ko a waje. To abin da suka faru a gida shine wannan hucewa da muka yi daga CEDEAO, wanda muka cika shekara guda cicicip na huta daga CEDEAO, wanda shine ya dace da le 29 janvier kenan, shine muka cika shekara guda mun huta mun bar ƙungiyar CEDEAO. Kuma kowa ya san abin da ya faru sanadiyar da muka fita muka bar ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, saboda zalunci da ita wannan ƙungiya ta CEDEAO ta mumu, shi yasa muka fita ba don komai ba. To da muka huta, an ce hutar ba za ta tabbata ba sai mun cika shekara guda. Shi ma wannan shekarar guda da 'yan CEDEAO suka bada, Wani yunkuri ne suka yi na su ga a cikin wannan shekara kafin ta ƙare sun samu sun cutar daga cikin waɗannan ƙasashe, to Allah bai ba su nasara ba. Kamar yadda nake cewa a kullum, CEDEAO wadda aka gina zamanin da su sojawa suka gina, su ne su Yakubu Gowon da General Seyni Kountché da Musa Traore da su Eyadema da duka sauran waɗannan dai sojoji da suka gina ta. Manuwar ita ce na haɗa kan 'yan Afirka, na haɓaka tattalin arziki na 'yan Afirka, na sauƙaƙa zirga-zirga tsakanin waɗannan ƙasashe na Afirka. To amma sai ya kasance tahiya tana tahiya, tahiya tana ta tahiya, hal aka zo lokacin demokuraɗiyya, sai ya kai aka ma ita CEDEAO ta 'yan ƙasa ta bunƙasa tattalin arziki juyin mulki, aka sayo waɗansu manufofi na siyasa, turawan mulkin mallaka suka shigo sai suka ƙwace ita CEDEAO kin. To shi yasa kenan yanzu in muka ce CEDEAO wannan wata ƙungiya ce kamar ta turawa, ba ta baƙaƙen hwata ba, saboda wannan ta kasance kamar wata ƙungiya ce ta waɗansu shugabanni waɗanda suke karnan farauta ne na tura mulkin mallaka, wanda tura mulkin mallaka su suke riƙe da ƙungiyar. Saboda in ka ɗauka wajen kusan kaso 70 na ƙungiyar, abubuwan da suke tafiya da ita turawan su suke ba da kuɗaɗe da sauransu. Kenan su ne waɗannan shugabanni suke ma aiki. To abin da CEDEAO ta samu kanta a yau kenan, tunda babu a cikin kundin tsari na CEDEAO inda ya ce in wata ƙasa an samu juyin mulki a je a kai ma wannan ƙasa hari. To wannan harin da suka ce za su kai ma Nijar, to sakamakon wannan abin ya sa su waɗannan ƙasashe a lokacin da aka ce za a kai ma Nijar hari, sai Mali da ita da Burkina Faso suka ce to in aka sake aka taɓa Nijar fa, to su ma kamar an taɓa su ne, za su shigo yaƙi. To wannan abin shi yasa CEDEAO ta ɗan dakata wannan aniyar da ta so ta yi. Kuma da yake ba CEDEAO bace muke ce muku, ba 'yan Afirka bane, nasaru ne. Kuma su kuma nasaru, musamman Faranshi, saboda ta gani wannan ita gaje da take samu a cikin waɗannan ƙasashe tana nan ga zauwa ƙarshe, kenan ita barazana ce a gare ta hutar waɗannan ƙasashe. Shi yasa Faranshi ta sha alwashin sai ta bi ta ga hanyar CEDEAO na farko ta yi yaƙi, yaƙin da bai samu ba ta yi bi ta ga hanyar CEDEAO kin dai ta gani CEDEAO ta takura ma waɗannan ƙasashe, ta ga yadda za a sa musu takunkumi na tattalin arziki, takunkumi iri-iri wanda a Nijar ya kai har na magani da saura ba sa shigowa, mutane suka yi ta mutuwa sakamakon wannan. Ya kasance Najeriya da take ƴar uwarmu, ita wannan Faranshi ta sa aka katse mu wuta, boda ta Benin Faranshi ta sa aka liƙe, duka aka liƙe mun bododi. Babu irin wahalar da ƙasar Nijar bata shiga ba sakamakon wannan juyin mulki da aka yi, wanda ba shi ba ne juyin mulki na farko da aka yi a Nijar. Kuma an yi juyin mulki da dama a cikin Afirka, amma ba mu ga an ɗauki waɗannan ƙwaƙƙwaran matakai ba da aka ɗauka musamman a bisa kan ƙasa ta Nijar. Saboda me? Saboda Faranshi, saboda tana ci ne a bisa kan bayanmu, tana nan tana tsotsar jininmu, Faranshi kaska ce. To shi yasa sai ita Faranshi ta so ta yi amfani da wannan ƙungiya ta CEDEAO na aka yi mu hari. Tunda a lokacin da aka yi kudeta suka ce tuni sun tara waɗansu runduna na sojoji kusan 2,000 daga a Cote d'Ivoire su taso su kama Nijar hari. Shi yasa Alassane Ouattara ya ce ai iya da sojoji, ya shirya sojojinsu, ya ba su kuɗi, in yaƙi zai ɗauki wata 3, wane ne ya ajiye kuɗaɗe da sauransu. Ashe Faranshi ce. Daga baya Faranshi da kanta ta tona asiri, ba wai Alassane Ouattara ba ne, Faranshi ce za ta turo sojojinta. In ya so sai ta shiga rigar CEDEAO, a ce CEDEAO ce ta kama Nijar hari. CEDEAO daman ba ta da wannan ƙarfin, ba ta da sojojin ma wanda za su iya zawa su yaƙi Nijar kin, babu. Saboda ita wannan CEDEAO inda ta damu da 'yan ƙasa ko da ababen da suke shafar 'yan Afirka, ta'addanci ya addabi Mali wajen shekara kusan 13, Burkina Faso haka, duka sai da aka ƙwace yanki duka na ƙasashen Burkina Faso da na Mali, CEDEAO bata zo ba ta ce uffan ko ta kawo wani agaji. Ga Najeriya nan, Boko Haram da 'yan ISWAP da 'yan bandit suna nan suna addaban Najeriya, ana kashe 'yan Najeriya. Kuma wanda take ita ƙungiyar ta CEDEAO siya jikinta ma mazamunarta ita ce Abuja, amma ba su ɗauki wani yunkuri ba su ce tun daga wannan Najeriya wadda a cikinta ake wannan taro na CEDEAO, to ya kamata a ce mu zo mu kama Najeriya agaji don mu yaƙi wannan 'yan Boko Haram da ISWAP da 'yan Lakurawa da 'yan bandit, amma CEDEAO ba ta yi ba. To kenan menene amfanin ita wannan ƙungiya?
Najeriya za ta riƙa hudda kuɗi daga cikin kuɗin 'yan Najeriya na tax da ake na 'yan Najeriya a riƙa ba ƙungiya ta CEDEAO, kuma ga 'ya'yan Najeriya ana kashe su, CEDEAO tana kallo ba ta yi aikin komai ba. Ina amfaninta? Ina amfaninta? CEDEAO a wajen kusan shekara 50 da ta yi na girka ta da aka yi shekara 50, tunda an gina CEDEAO ne a wata na Mayu, shine Mai 1975 aka gina ta. To tun da aka gina ita CEDEAO kin wannan da aka ce za a sauƙaƙa zirga-zirga da kasuwanci da saura, CEDEAO kin nan babu wata gada guda ko wata hanya doguwa da ta yi tsakanin wai a kakka ɗauka ma sauran ƙasashe na CEDEAO, a ce daga Niger zuwa Najeriya ka ɗauki a ce an yi wata doguwar hanya daga Abuja zuwa Yamai, babu. Barantana ka ɗauka daga Abuja zuwa Yamai, Yamai ta shiga Bamako, ta shiga abin ne ya Wagadugu, ta tahi a wannan gashi da suna Abidjan, ta tahi ina ne, babu. Babu hanyoyi da aka yi yanda kamar ƙasashe na Turawa suka yi, kamar Union European suka yi da ababensu, babu. To duka wannan abin a tsawon shekara 50 CEDEAO ba abin da ta yi. Baccin a ce kawai ta yi fasfor, wannan fasfor da aka yi na ECOWAS iya sa a huta nan a tahi nan, wannan kuma duk da fasfor kin ma da aka yi, duk inda ka zo za a samu wasu abubuwa na sai ka ba da kuɗi nan za ka huce, sai ka yi kaza, duk da akwai fasfor kin na ECOWAS kin. To kun gani? To mu da kanmu 'yan Afirka mu ne ba mu san ciwon kanmu ba. Ba na ganin laifin Turawa. Turawa su sun yi mu wayo ne, sun yi mu nutsuwa, kuma hal a kullum suna ganin mu mu bayu ne, kuma haka take. Saboda shi bakin mutum ni ban san ba menene a kwakwalwar shi. To wannan CEDEAO tuni tun wajen gashi da suna 1991, 2000, 2001 aka ƙwace mu ita CEDEAO kin. Aka sayo duka ababe na siyasa ta zancen za a sa abin siyasa a cikin CEDEAO, ko za a ka abu na gyaran demokradiyya, na tsayar da demokradiyya da wanda duka ba su cikin manuhohi na CEDEAO. To sai a lokacin da aka yi wannan abin da waɗannan ƙasashe suka fita, maimakon CEDEAO ta ɗauki darasi ta ce to a cikin wannan lokaci da za ta yi na adadi da ta ba da, ta ce a sai shekara guda ta cika, to a ce an zamna an samu tantamnawa na cewa to su waɗannan mutane ga abin da yasa suka fita, to ya kamata mu zo mu gyara. Sun ce Turawa sun yi kaka gida a cikin wannan ƙungiya, to bari mu kori Turawa. Kuma sun ce gashi ana abubuwa na ta'addanci, ba a shigo ba aka yi wasu sojoji na CEDEAO wanda za su yi maganin ta'addancin nan. To wannan maganganu ya kamata mu yi, kuma Turawa ku tafi ka ku ƙara zawa gurin taron mu ko wasu abubuwa, tun da gashi kun gani matsaloli yanzu da ya ja an zarge mu da cewa ku ne kuka zo kai kaka gida. Su kori Turawa, su ce kuma babu wani aid da za a amsa ko wani taimako daga hannun Turawa, mu dai 'yan Afirka mu za mu tafi da ƙungiyar mu. CEDEAO ba ta yi komai ba, sai dai barazana da ta ci gaba da yi, barazana da ta ci gaba da yi, kuma da salo iri-iri wanda ita horon shi take bi ta ga hanyar CEDEAO, wanda su Turan da kansu suke nuna cewa CEDEAO ta su ce, wanda Macron ya ce ya ba CEDEAO oda na cewa su ya kamata su yi abin da za su yi, maza maza su yi abin da aka maido Bazoum iko, in ba haka ba to su suka sani sauran abin da zai faru ga kansu zai kare. Tunda kenan in haka ta faru su ma kenan kamar barazana ce ke musu, in ba ku yi ba kuma za ta zo bisa kanku, ko kuma ai muna da hanyar kuma da za mu cutar da ku. Yayi ta musu barazana. Macron ya zo ya fito ta musu barazana. Wannan shekarar guda da aka ba da sun yi ta hanyar da za su yi su ga a cikin waɗannan ƙasashe sun kawo hargitsi. A Burkina Faso an yi yunkurin juyin mulki har wajen so huɗu ko so biyar na a nemi a gani an kawar da shi Ibrahim Traore, Allah bai ba su ba nasara. A Mali an yi ta turo 'yan ta'adda, a Niger haka an yi ta turo 'yan ta'adda daga nan daga can, a je a fasa pipeline waɗanda za a zo waɗansu daga cikin 'yan sai dai yawokin za a yi amfani da su don a kai ma wannan ƙasashe hari. Tunda waɗannan shugabanni na ƙasa yawancinsu akwai wanda duka da hannunsu sun san abubuwan da suke faruwa. Kuma waɗannan nasarin ana gani a gurin taron wannan su suke zuwa su ba su oda su ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Ba ga akwai wani taro da aka yi ba ana gwado shi wannan gashi da suna Umar Ture kin, wanda yake shine wanda yake kwamishina na wane ne na CEDEAO kin, wanda yake magana kullum, dan Gambiya kin nan, Gambiya ne ko? To ya zo shi iya ya kare wannan kin, wata baturiya yar gajera ta zo ta kira shi iya durkusa iya sadda kai kamar dai ubangida da yaron shi, tana mishi magana, to ku ya aka yi haka, to ya kaza kaza, to yanzu ya ne za a yi next step, ya za a yi kaza kaza kaza. To haka ne Tura suke ba su oda. Wannan CEDEAO tuni daman Ta zama yanzu ba ta 'yan Afirka ba, ta tura mulkin mallaka ce. To kenan a wannan tsawon shekara abin da ya kamata 'yan CEDEAO su yi karatun ta nutsu, su kawo gyare-gyare, su ce to yanzu shikenan, tunda kun tayi babu damuwa, amma za mu ci gaba da gyarawa. In kun ga kuna so ku dawo, in an gyara sai ku dawo. To amma CEDEAO sai suka ƙi yin haka nan kin, sai dai kuma suka ci gaba da wa'insu barazana da sauransu. To kun ga abin da ya sa waɗannan ƙasashe suka fita suka bar CEDEAO. To amma duk da sun bar CEDEAO, to amma suka ce ƙofa a buɗe take, duk wanda yake da passport na CEDEAO ko ɗan CEDEAO zai shigo waɗannan ƙasashe, babu wani barazana, ba an tashin hankali kamar yadda ake a da. Ai CEDEAO ƙungiya ce, kafin ai CEDEAO dama akwai waɗannan ƙasashe. Yaushe aka yi CEDEAO? Kafin ma wai a zo bisa kan zancen wani independence, wani wane ne, a zo ma har lokacin da aka yi gashi da suna Conference de Berlin, shine Berlin Conference, kafin a yi ta da sauransu, waɗannan ƙasashe suna nan dololi ne, empire empire ne. Babu ruwanmu da wani haraka ta wani boda, ina zaka shiga, ina zaka tafi, ba wanda ya damu da wannan. Muka rayu a haka nan. To dan me a yanzu ba za mu iya rayuwa ba sai da wata ƙungiya ta CEDEAO? Ƙungiya ce, kai ka sa kanka, in ka ga dama sai ka huta, ba wanda ya tursasa kai ce dole sai ka zamna. Kuma a cikin ƙungiyar ba a ce ba kawai mutum kawai daga ya ce ya huta a matsa mishi a yi ta addaba shi sai ya dawo ko sai ya yi kaza. Akwai kenan dala ƙarƙashin kadago. To bayan wannan an ce adadi ya cika, suka ce sun ƙara musu wani wata 6. Kenan har yanzu wannan wata 6n za su yi ta kokwanto su gani sun samu daga cikin waɗannan ƙasashe an hargitsa wata ɗaya daga cikin ƙasan, ko kuma in ma duka ne za su iya hargitsa su, hargitsa su. Horon shi ta rantse ne, saboda kuna gani yanda su 'yan horon shi waɗanda suke 'yan gwamnatin su na horon shi da sojojinsu suna faɗi, suna cewa nan da shekara kaza sai sun dawo Afirka, suna cewa kuma kai inda ƙarfi ne ma sai sun dawo Afirka, suna cewa kai Afirka gadan su ne, ba wata Rasha ko wata China da ta kamata ta zo nan cikin Afirka ta yi kaka gida sai horon shi, sai ta dawo cikin waɗannan ƙasashe. Sun sha alwashi, sun rantse duk hanyar da za su bi suka ce su tarwatsa mu sai sun yi shi. To kuma 'yan CEDEAO tare da su Faransawan suke tahiya, tare da su suke tahiya. To wannan shine ababen da ya kamata mu nutsu mu gane. Barazanar wannan har yanzu bata kare ba, ta wannan tura na mulkin mallaka bata kare mu ba. Shi yasa kullun nake ƙara jaddada ma 'yan uwana na AES da 'yan Niger da wallahi sun matallahi kwa mun mara aljani ne, kamar yadda General Tchiani ya faɗi a cikin wani bayani da yi, ya ce kai da kamara aljani ba za ka je ba bayan mataka ka je ka laɓe ka je ka ce a kai da kamara aljani, ina kai za ka mara aljani ka je a kai ka san ai ka taɓo ta, ka ciro ta da zahi, ka ɗebo ta da zahi, ba kai ba zama. To su 'yan CNSP sun gane da wannan, shi yasa kuka ga duk wani matakai na tsaro aka ɗauke su a Nijar. Shi yasa kuka gani wa'annan jami'ai, wannan gwamnati ta CNSP wallahi bisu kwana dare da rana suna tsaye tsayin daka tun da aka ɗauki wannan mulki. Wallahi dukansu kakafkinsu aiki suke, kuna gani kakafkinsu duk gwamna gwamna da aka sa wallahi tsakaninsu da Allah suna aiki, sai dai kawai wanda bai ya son ci gaban Nijar. Amma kowa ni ban ga wani wanda zama ya reproche in ce bai aiki. Afuwan, mura take damuna, shi yasa kwanakin wannan ma kuka ji ni shiru. Kenan a muna afuwa, Allah ya ƙara koro sauƙi. To wannan shine kenan barazana ta horon shi bata kare ba. Zancen sai dai yawo babu, sai dai yawo yanzu horon shi ce, babu wani zancen sai dai yawo. Mutane su gane babu zancen sai dai yawo, horon shi ce wannan ƙungiya. He in har gaba ɗaya yanzu ta tarwatse, daga baya a zo a sake wani sabon tsari. Shekara guda ba su yi nadamar abin da suka yi ba, ba su nemi gafara ba a abin da suka ma Nijar ko suka ma Mali ko suka ma Burkina Faso. Ba su nemi gafara ba, ba su ce ba eh lalle mun yi nadama kuma mun yi sakaki har kuka huta, abin da muka muku ba mu kyauta ba, kuma lalle gaskiya wannan yaƙi na ta'addanci da kuke yi. Wai sai daga baya kuma horon ta ba su wata shawara wai a ba waɗannan ƙasashe kuɗi na su yaƙi ta'addanci. Bayan sun huta fa, a lokacin da suke ciki ba a ba su ba kuɗin, sai da suka huta amma suka ƙi amsa kuɗin, suka ba su wani 'yan kuɗaɗe suka ce ga su kwaje ku taimaka, su taimaka muku zuwa yaƙin ta'addanci, ba su amsa ba kuma sun yi daidai. Ha, to wannan duka makirci ne na horon shi. To kuma a yanzu a lokacin da horon da ta tabbatar huta ta tabbata, shekara ta kusa cika, ya suka ce yanzu a ƙara musu wata 6. A wata 6n horon za su ci gaba da wannan abin su na destabilization, shine na hargitsi, su gani a cikin waɗannan ƙasashe sun samu wata ƙasa da suka tarwatsa. Wannan abin da suke nan suke yi ne a ban ƙasa.
Suna faɗi a duka cikin kafafen labaransu na Faranshi, duk inda suka samu wata dama muna bibiyar su, abubuwan da suke hudi. Suka ce sun dawo Afirka, suka ce yanzu ba ta sunan rundunar sojoji ba za su zo, za su zo a bisa kan matsayi na kamar mutane wanda ba sojoji ba, na farar hula, amma sojawa ne. Za su zo su yi infiltrate mu, kuma za su sayi daga cikin waɗanda suke bara gurbi ne na cikin mu, ko 'yan tsahin 'yan siyasa, ko 'yan farar hula, ko su yi nema ma daga cikin sojan su raba kansu su sayi waɗansu. To shi yasa kullum muke ƙara jan kunne na 'yan uwanmu, musamman 'yan uwanmu na farar hula. Kai da za ka yarda hal wani horon shi ko bature ya zo sai ka dan a hargitsa ƙasar ka, kayi asara. Duk abin da za a baka shi a nan gidan duniya, wallahi Allah nadama ne gare ka gobe kiyama dan ka cuci 'yan uwanka. Kuma sojoji kuma ku haɗa kanku, duk wanda zai yarda wani soji wani a zo a baka wani abu. Kun gani a Burkina yadda aka yi, aka so a sayi waɗansu sojoji, suka amshi kuɗin kuma suka tona asirin waɗanda suka so su yi juyin mulkin da kuɗin da aka ba da da komai. To waɗannan su ne ake cewa da vrai patriot, 'yan kishin ƙasa. To mu kasance haka, Niger, mu kasance tsintsiya maɗarminki ɗaya. Kal mu taɓa yarda wani abu ya juya tunaninmu, wani kuɗi dauɗar duniya da bata taka karya ta karya ba ta sa mu cuci ƙasar mu. Saboda a yau wallahi in wata matsala ta samu CNSP, to wallahi duka Niger ce matsalar ta shafa. Wannan yaƙi da ake yi na neman incin kai ba na CNSP ba ne, na duka 'yan Niger ne, ba na soji ba ne, ba na farar hula ba ne, na dukan mu 'ya'yan Niger ne. Saboda wallahi matsala ta samu a yanzu horon shi ta dawo ko, to mulkin mallaka da sukan mu kaɗan ne. To don haka barci bai same mu ba, mun mara aljani ba mu ba koma ɗaki mai barci. To wannan shine. Amma bayan duk da wannan da aka fita daga sai yawo, mu mun buɗe hanya, mun ce 'yan sai yawo ga hanya nan a buɗe take. Duk wanda yake dan sai yawo ne iya shiga ƙasashen AES, in har dai ba zai zo ba da wata muguwar manufa. Kuma in ya zo duka aka zo, ya zo yanda aka saba shiga, aka diba ba wani mugu ba ne, bai zo ba da wata muguwar aniya, sai shiga abubuwan shi babu damuwa. Eh, kuma waɗanda suke su ma 'yan sai yawon sun ce waɗanda suke AES babu damuwa, suna iya continue da utiliser kin passport kin sai da yawo kafin har ma su ɗauki tasta AES kin, babu damuwa. Kuma babu wani abu su ma na ƙalubale da suka kawo a yanzu, tunda a yanzu kamar lallashi ne suke. Yanzu horon shi za ta ce musu, tunda su wannan je kana yi ka ne, wannan duka shugabannin na sai da yawo je kana yi ka ne, horon shi za ta ce to yanzu tunda dai mutanen nan sun fara ganewa, mai tarko aka ce bai ya daga hannu, in ka daga hannu tsuntsun tashi zai, tunda tuni mun gane makiyan mu ne kenan, yanzu sai su ce to bari ku dan sassabto yanzu, kadda ku ɗauki tarzahi hal a ga wata 6 nan in sun huce. Yanzu in an ga ba a samu aka tarwatsa wata ƙasa ba, to a lokacin za ku ga huska ta horon shi ta ga hanyar sai da yawo. A yanzu duka suna tarko ne, don haka a yanzu mu yi taka tsantsan sosai da duka ma irin ko abubuwan na su 'yan sai da yawo kin, mu yi taka tsantsan, saboda wanda ya ce bayya san kafa bayya san kafa. To Allah sa mu dace. To don haka su ma sai dai abin da suka yi yayi kyau, abin da suka yi yayi kyau, tunda sun ce dai babu wani matsala ta zirga-zirga tsakanin 'yan sai yawo da 'yan AES, za a ci gaba da hulɗa. To dama menene matsalar? Horon shi ce, ita ce matsalar. Horon shi za ta hana mi matsala mi zirga-zirga. Horon shi ta isa ta hana Niger da Nigeria su yi sana'a. Horon shi ta isa ta hana Senegal da ita da Mali ko da Cote d'Ivoire su yi sana'a ko su yi zirga-zirga. Arzikin Senegal da na Cote d'Ivoire wannan da na Mali duka suna sun abin ne sun ta'allaka da juna. Ba za ka raba ba Cote d'Ivoire da Mali ko kuma Senegal da Mali, haka Burkina Faso da Mali da Burkina Faso da Ghana. To kamar haka ne, ba ka iya raba Niger da Benin, ba ka iya raba Niger da Nigeria. Niger da Nigeria ƴan uwan juna ne. In ka ɗauki wancan ɓangare, Benin da ita da Niger ƴan uwa ne. To wannan horon shi ita ce ta zo ta hargitsa mu, ta hargitsa mu. Kuma baƙaƙe haka akan mulkin mallaka, daman da aka zo mulkin mallaka ma da bara gurbi da munafukai na cikin mu aka yi amfani da su, kuma su suke azabtar da ƴan uwansu, su suke kai ma nasaru sirrin su ce a ai sarki kaza ya kaza ya kaza, gara ka ɗauki mataki a saman shi, su je su gaya ma bature. Ba kun gani ba da aka yi wannan gashi da suna Sile Cavalier, wani film da aka yi na period colonial da aka yi a Niger, Sile Cavalier, duka ba kun gan shi ba? Ya aka yi ba a cikinsu ba za ku gani. Allah ji kan wannan gatar suna Rakiya Kasa, shi ce a take gaya ma nasara sarki mai rawani kaza kaza, suna can suna maka wani manakisa da kaza kaza, ce abo. To sai kwamsa har yanzu akwai iri irin su, har yanzu akwai iri irin su a cikin mu, suna nan tare da mu, manafukan suna nan tare da mu. Kamar yadda jiya duwayen Le grand frère Mohamed Ataka, Allah saka mishi da alkhairi. Jiya yayi bayanai, ya ce to dan haka mu yi hankali, mutane makiyan mu suna nan, mu kanmu da muke wayannan maganganu diya sun tsane mu, ba sa san mu. To amma babu yanda za su yi, ƙasar mu muke kishi, saboda ƙasar mu muke yi, tsakani da Allah muke yin shi, babu wanda ya sa mu muka sa kanmu, dan mun san wannan ci gaban ƙasar mu ne, kuma wannan jihadi ne muke yi, saboda duk wani abu ya samu ƙasar mu ya same mu ko ina muke. To dan haka mu kula 'yan ƙasa, mu kama kanmu. Niger muna da haɗin kai, mu ci gaba da wannan haɗin kan namu. Babu wani kabilanci, babu wani regionalism, babu ethnocentrism, babu komai a Niger. Alhamdulillah, haka muke so mu tahi. Kuma wallahi ƙasar mu nan da shekara 5 a wannan salo da na gani 'yan CNSP sun ɗauka, a wannan irin mulki na General Abdulrahman Tchiani, muna gani suna kwatanta adalci. Kuma insha Allahu in muka ba su haɗin kai, muka haɗa kanmu, wallahi ƙasar mu nan da shekara 5 duk waɗansu matsaloli in Allah su yarda za a yi maganin su. Taw. A jiya na ji grand frère Doyen ya yi magana a game da passeport. To don ka passeport mun ga kamar na ya ce an hudo na Burkina, an gwada, ina ga Ibrahim Traore ya je ya ɗauki fingerprint kin shi da sauransu. To wannan duka na passeport na san zuwa lokaci duka za a hudo shi. Ni ba ni da kamar inquiétude a game da wannan. Abu ne wanda na san insha Allahu DCP duka na Niger kin duka za a wallafa shi. Ça va aller, ba wani wannan ba ne insha Allahu. Ni ba ni da inquiétude, kuma na imani wa'annan harkar passeport tunda déjà sun huddo, kowa zai buga nashi ne. In lokacin da ya kuma za a wallafa a gwada ma mutane. Yanzu a Niger ai kun gani, yanzu kowane minister iya zawa iya raskwanar abubuwan da ya étape par étape ne komai ake zuwa. Insha Allah ça va aller. Yanzu mun huta daga CEDEAO. Babban ƙalubale da ke gaban mu a yanzu, afwan, na gaya muku mura gare ni sai a hankali. Wannan ta kama dole ne a daddafa na huto a yau. Wallahi a daddafe, karhin hali ne kawai ake yi. To Allah sa mu dace, Allah ba mu lahiya. Dan haka mun huta daga CEDEAO, yanzu sai un pas en avant. Alhamdulillahi, wannan CEDEAO elle s'est vassalisée kenan, bayan da za a yi mu tahi da irin wannan ƙungiya wadda karnan farauta faranshi ne, bayan da za a yi. CEDEAO in ta gyaru, wanda suke iya zama cikin ta su zama, amma AES tana nan ƙofa a buɗe. Duk wanda ya cika sharaɗiɗɗika na shiga AES, sharaɗin shine ka yi tawaye kwata-kwata daga faranshi, daga duk wani abu wanda yake na runduna ne, ba faranshi ba, da tura mulkin mallaka. Aƙidar mu ita ce na ci gaban Afirka. To wannan shine, duk wanda suka cika sharaɗiɗɗika na shiga AES, ƙofa a buɗe take, za mu karɓe ku. Amma bayan da za mu yi tahiya da waɗanda suna tare da tura mulkin mallaka da maƙiyanmu ko sojojin maƙiyanmu suna gidajensu da sauransu, su ce a zo su shiga AES, a bai yiwuwa, zai wahala. Wannan ni na san da haka zai wahala. Su kansu 'yan AES kin ba za su yarda da wannan. In sun ce kuma za su yarda da wannan, ba za su ma yarda da wannan. Ba ma sai na wannan ba, su ma yarda. Na ci albasa ma ni da bakin su, ba za su yarda ba. Tunda mu mun ce mun ɗauki tafarki ne na neman incin kai, ba za mu tafi da wanda suke tare da waɗanda suke mulkin mallaka, suke mulkin mallaka, suna tafiya tare da su a matsayi na abokai. Ba za ka ɗauki maƙiyinka ba a matsayin aboki, ba zai taɓa yiwuwa. To don haka duk wanda yake abokin maƙiyinka ne, shi ma maƙiyinka ne, ko ba haka ba take? To wannan shine al'amarin. To kenan yanzu kamar yadda na ce muku, mun ci wa'yansu kankanin yaƙi ne, wata babbar gwagwarmaya tana gabanmu. On a gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Mun ci wa'yansu 'yan nasarori ne na korar turawa na duka kamfaninnikan su, mun ƙwace kamfaninnikan mu. Yanzu za mu yi industrialiser kin ƙasashen wannan namu, shine muke buƙata a yanzu. L'Afrique a besoin de l'industrialisation. Abin da yasa Afrique muka nan mutane suna fita suna zuwa ƙasashe suna neman aiki, ba mu da industry, ba mu créer, ba mu kera komai. Yanzu kawai ya kamata ne mu je duk ƙasashen da za su yi transfert de technologie, nos matières premières là, a ce muna transformer kin su sur place. Wannan shine zai mu ajouter kin wani plus-value da sauransu wanda za mu samu mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashen mu kenan. Kuma ba za mu iya haɓaka tattalin arzikin ƙasashen mu ba sai mun samu monnaie kin mu. Dole sai mun samu notre indépendance monétaire kenan, shine zai bamu indépendance économique, shi zai bamu inci wanda za mu haɓaka tattalin arzikinmu kenan. Yanzu babban yaƙi da yake gabanmu ƙasashen AES shine mu buga kuɗin AES, mu huta daga franc CFA. In ba mu huta daga franc CFA ba, to wallahi duk wannan gwagwarmayar da muka yi, muka ce mun bar horon shi, to wallahi ba mu bar horon shi ba, mun bar horon shi ba. Yanzu a cikin aiki, a cikin kaso 100, Mun yi kamar a ce kaso 40, wajen kusan kaso 60 ya mu saura. A cikin kaso 60 kin wannan shine in muka samu muka huta daga franc CFA, to lalle mun yi wajen kusan kaso 80. Kaso 20 kin da ya rage shine mu duk wata al'ada ta horon shi mu kore ta daga cikin haraka na tsarin mu na karantarwa da sauransu. Wannan shine zai sa zuwa gaba waɗanda za su taso wannan idekin ta horon shi da mulkin mallaka ya huta daga kansu. Amma yanzu duk wanda suka yi karatu na boko, za ka samu burbushi na son horon shi a jikinsu, za ka samu wannan ideology kin, wannan aƙida ta tura mulkin mallaka. Iri-irin su ne suke ba mu matsala a cikin wannan gwagwarmaya da muke. Sai su riƙa ce a ku ba ku gane ba, duniya ba za ku iya ba tahiya ku kadai, ko ma da makiya ne sai ku yi tahiya, wane ne wane ne, amma ciyar da gashi da suna an démocratie, wane ne wane ne, voilà voilà. A to wannan duka sai zuwa gaba ne za mu yi maganin wannan shi, kuma sai mun sake tsari ne yanayin karantarwar mu, ɗaliban mu da za su taso yanzu na ƙasa, a ba su aƙida, a koya musu kishin ƙasa da ladabi na biyayya na gaba na ƙasa, na san ƙasa, na san ɗan ƙasar ka wanda kuke tare da shi. Kuma yanzu shine waɗanda suke yi. Ai kamar yadda ministre de la jeunesse ya faɗi, wanda aka yi aka tantamna da shi, shi ma ya ce duk abubuwan da suke yanzu na matasa abubuwa ne na kishin ƙasa, abubuwa ne na sa musu tarihin su, ku su wane ne, daga ina kuka fito, ina za ku. To wannan kun ga yan CNSP su suka kawo nan tsari. A can baya yan siyasa sun san da wannan, yan siyasa ina ruwansu, su turawa ne, turawa ne kawai, bakaken hwata ne wanda suke da aƙida ta turawa. Turawan cikin gida ne, c'est les nègres de maison, bayin gida ne na turawa, ko ba haka ba? To yanzu sabuwar tahiya ce ake, waɗansu sabon ƙasashe ne da waɗansu sabon al'umma ce muke ginawa, al'ummar wadda ita ce a gobe za ta kasance ta ɗaga kanta a gaban bature, ba za ta ga wani farar hwata ba tana karkarwa irin tsahin shugabanninmu. In aka kawo su gaban bature ko wani journalist ne bature ya zo iya musu interview, za su riƙa karkarwa, su rasa ma abin da za su faɗa saboda sun ɗigime, saboda sun ga uwayen gidansu. To Allah ka shirye mu. To don haka kenan yanzu abin da muke so incin kai shine independence wanda muke so economic. Shi kuma independence economic, incin kai na tattalin arziki, zai fara ne da kuɗi naka na kanka. Yau Najeriya sai su buga gaba saboda Najeriya tana da naira, kuɗinta ne na kanta, wanda zamanin Yakubu Gowon, a gashi da suna Obafemi Awolowo, shi ya kirkiro ta da umarnin Yakubu Gowon. Kenan Najeriya kun ga suna da independence wanda za su iya cewa economic saboda suna da money su, naira komai rashin karhinta sai in monnaie Nigerian ta Nigeria ce. Nigeria za ta buga gaba da kuɗinta, Ghana za ta buga gaba da kuɗinta, tana da cedi. Amma mu mi gare mu? Komai rashin karhin kuɗin, mu buga kuɗin mu. Shine in mun buga za mu iya finance kin duk waɗansu projet da za mu yi. Yanzu ba an ce za a yi bank ta AES ba, Banque de Développement na AES. Kun ga wannan in muka yi shi kenan dole kuma mu yi kuɗin mu, mu huta daga UEMOA. Shi kadai ya rage yanzu. In muka huta daga UEMOA, c'est le coup dur wanda horon shi ba za ta taɓa manta dan huta daga sai yawo duk wani ƙaramin abu ne ga horon shi. Radda za mu huta daga UEMOA, mu huta daga CFA, to a ran nan horon shi ina gani ba su ma ba, ina ga sai ta yi doguwar mutuwa ma, mun kare insha Allah. Muna da matière première, muna da or, muna da lithium, muna da beryllium, muna da uranium, muna da gashi da suna magnesium, wane komi muna da su. Duk wani sinadari da ka sani wanda yake da na tattalin arziki a ƙasashen AES muna da su. To me muke nema? Essence muna da, komi muna da. To kuma zuwa gaba in muka yi wannan monnaie kin tamu, da ita za mu iya shiga BRICS. Shikenan duniya ta canje ko yanzu. Ce n'est plus avant, ba kamar da bane irin na wani unipolarité, yanzu c'est la multipolarité. Donc voilà, sai ka ɗauki kankin da zai gyara ka. Amma in muna cikin sefa, to kan mu taɓa cewa mun rabu da horon shi. Duk irin zagin da za mu ma horon shi, in dai muna aiki da sefa, to muna nan. Sefal menene? Franc CFA. Ah, franc CFA, ah, franc de colonie française shine sefa kin. Ah, shine sefa. Eh mana, franc CFA, franc de gashi da suna franc de colonie française d'Afrique shine franc CFA kin. To Allah ya raba mu da sefa. Kuma na san suna ta nazari na su huta su barta. To amma ka a ɗauki dogon lokaci wa, tunda su yanzu gauga da suke kafin ku huta ku bar sefal, su gani sun tarwatsa wa'annan ƙasashe, saboda sun san daga an huta daga sefa, to duk sauran ƙasashe kuma za su shigo cikin AES ne, saboda su ma su samu kuɗin AES, a rabu da sefa. To Allah sa mu dace. To yanzu wannan shine Ababen da na gani suka faru a gida, sai kuma wannan abu, wannan taro da aka yi, ina gani a Maiduguri, wanda gwamna na Difa ya yi assiste a wannan taron da aka yi na yanda za a yi a gani an yaƙi wannan ta'addanci da yake addabal mu wannan arewaci na Najeriya da Nijar. Su ne waɗannan 'yan Boko Haram da wani 'yan bandit da sauransu, wanda gashi da suna gwamna na Difa, don gashi da suna Ibrahim Muhammad Bagadoma ya tafi kuma ya yi magana a RFI, magana vraiment wadda take da cike da basira, magana wadda take da ma'ana sosai. Ya yi magana mai ma'ana sosai, amma kuma magana ce wadda ya yi ta a bisa kan wannan tsari na diplomasiya ya yi ta. Saboda ita ma maganar da ana iya mata fashin baki. Ya yi magana na cewa yalle ba zancen sai muna yau ba sai muna sai yawo ba. Yanzu ta'addanci ina ruwan shi da wani sai yawo ko nimi? Yan ta'adda ina ruwan su? Ai yan ta'addan ai su sai yawo kin ma tana ba su ma mafaka wani lokacin, saboda horon shi take tare da sai yawo, kuma wannan horon shi su suke tare da yan ta'addal wannan, kamar yadda General Abdulrahman Tiani ya faɗi, yanda suke gamuwa a wannan kogi na Chadi. Kuma wanda su ma shi ma Christopher Musa a tantamana da yayi da an neman labarai ya ce ai waɗannan ƙungiyoyi na NGO su ma suna taimakawa a bisa kan taimaka ma 'yan ta'adda da kuɗaɗe da suke ba su da makamai. Haka kuma a Nijar duka gashi nan ababe da duka muka samu da waɗannan yanda haɗin kai ake da waɗannan wannan ONG kin. Yanzu ONG nawa aka rihe a Nijar? Nawa aka rihe? Duk waɗannan ONG kin duka a bincike su. Duk wata ONG wadda ba ta da wani wannan a tahi da ita. Duk wani ONG ma mu a yanzu dole hemi taka tsantsan da su, tunda a nan ƙasar America duk ababen da suke faruwa a nan muna shurarar abin da yake faruwa, tsare-tsaren da suke yi. Kuma su da kansu a nan akwai wani budget wanda kwanakin can a nan aka hudo cewa ana ba su kamar kowane sati kama ana tura musu kamar 40 miliyon, miliyan 40 na dala wanda ake turawa ta ga hanyar ONG a ba 'yan ta'adda. A ba 'yan ta'adda a nan ƙasar suke faɗin haka, mu muna ji. Suka ce saboda yanzu Rasha da China suna nan, kenan yanzu sai mun yi ƙoƙari mun samu muna taimaka ma 'yan ta'addan nan da kuɗaɗen wannan, shi zai sa su samu makamai kuma a saya musu motoci Hilux Hilux kin nan wanda za su riƙa zuwa suna kai hare-hare, saboda a hana waɗannan ƙasashe zaman lafiya, saboda a riƙa kai musu hare-hare bisa kan wani, kamar yadda muka gani yadda aka kai mu bututun mu so biyu ana kai hare-hare saman bututun mu. Saboda mi? Saboda sai in guerre économique kenan. In économique mu ta gurfana, ta gurhwana, a lokacin da 'yan ƙasa za su huto su yi bore, su ce babu tattalin arziki, babu waye. Abin da ake so yanzu 'yan ƙasa su huto su yi bore ne, shine ake nema. An gaza kuma insha Allah ba za a samu ba, saboda duk gwamnatin da take tare da 'yan ƙasa suna bayanta, to zai yi wahala a ci galaba a gare ta. Shi yasa kenan su kuma gwamnati su kula da waɗannan bayin Allah, su riƙa jin kokensu, saboda wannan su ne garkuwa ta duka wata gwamnati. Duk wata gwamnati in dai 'yan ƙasa ba sa bayan ki, to komai irin ƙarfin gwamnatin za ta iya faɗuwa. Kuma ku kuma 'yan ƙasa in buku bayan gwamnatin ku, komai duk yanda kuke so ƙasar ku ta ci gaba, ba za ta ci gaba ba. Kenan dole aiki ne wanda kowa iya buƙatar kowa. Talaka kuna buƙatar gwamnati, gwamnati kina buƙatar talakawa. Kenan karhe da karhe ne, da karhi da karhe ne za a haɗa don a ci gaba. Ku na sama ku yi adalci, na ƙasa ku yi biyayya, haka ne za a tahi. Gwamnati kuma talaka adalci. Duk gwamnatin da bata yi adalci ba, ƙarshen ta rashin adalcin ta zai tafi da ita kamar yadda sauran suka tahi. To Allah ka samu dace. To wannan shine al'amuran da suke faruwa, saboda lalle gwamnan Difa iya aiki sosai, saboda wannan area da yake area ce mai hatsarin gaske, wanda dole ne sai mutum wanda yake a nitse tsayayye zai iya riƙe wannan departament kin Difa. Departament ne mai hatsari. In ka ɗauka yanzu a Nijar, departament masu hatsari shine Tilaberi, Difa da wajen kamar ko Agadas ko wani. Amma a yanzu kamar Tilaberi da Difa mun yi samun barazana daga nan. Kenan waɗannan gwamnoni suna fuskantar ƙalubale sosai. Suna fuskantar ƙalubale, tunda yanzu in ka ɗauka nan ne duka irin wani hare-hare ko wasu abubuwa suke zuwa. Ka kama Tilaberi ne ko gwamnan Dosa ne ko gwamna na abin ne ya gashi da suna wajen wannan Difa, duka daga nan ne. To ya ce wannan yaƙi na ta'addanci, ya ce don haka dole ne a cikin wannan tahiya sai mun kama jikinmu. Kuma ana samun waɗansu ababe na barazana da sauransu, wanda wataran ababen gasu nan mun san daga inda abubuwan suke fitowa. To amma sai a yi shiru. To akwai magana a ƙasa. To amma wannan magana ce ta diplomasiya, wanda ababe ne wanda mun yi ta muku a cikin fashin baki. Ka in dawo saboda lokaci iya tahiya, zan yi magana a game da abin da ya shahi nan America, abubuwan da suke faruwa na shi wannan Donald Trump da ya zo yanzu gashi nan duka Bai yi ba sati 2 ma duk ya biya har hargitsa ƙasar wannan, wanda diya suna tattaba mishi da na gani les panafricanistes suna jin daɗi kaza kaza. Donald Trump, il est imprévisible, kuma il va pas arrêter ces guerres là. Ina gaya muku, siyasar Amurka ba Donald Trump ba, tun daga lokacin su wani wannan duk yanda take tangent guda take bi a yanzu. Amma a yanzu Donald Trump ƙarshen ta shi zai acter kin gashi da suna déclin kin l'empire donc américain. Wannan empire kin Donald Trump zai ka ƙarshen shi. Ba wai zai sa wai Amurka ta zama wai yanda yake cewa "Make America great again". A'a, in bai ba hankali shi zai ka collapse kin wannan empire kin na America, saboda shi yanzu iya tahiya ne a bisa kan wani zamani wanda ya huce, wanda ba irin zamanin ba ne da yake tsammani Amurka take super power. Yanzu akwai super power jiya da suka yi emerge, kamar Rasha, kamar gata da suna da Rasha da China da Iran, duka suna nan super power ne sun yi emerge. Shi yake iya nan bisa kan 19th siècle ko kuma 21st century, wannan 20th century. No, yanzu on n'est pas 19th century ko kuma 20th century, 19e siècle ko kuma 20e siècle. Maintenant on est au 21e siècle. Ababe sun ci gaba. Bai sani ba Donald Trump. Le 4 ma da ya bar White House ya dawo a yanzu, ababe sun ci gaba, beaucoup de puissance sun karu, kuma tattalin arzikin duniya ya sake, balance of power ya sake, amma bai gane ba. Shi yasa tun da ya zo ya hargitsa duniya. Iya cewa zai je attacking kin Panama Canal. Akwai wani canal na Panama wanda America ita ta gina wannan canal kin, amma zamanin Jimmy Carter sai ya ce ya ɗauki wannan canal kin ya ba 'yan Panama. Kuma shine a Donald Trump ya ce ai tun da su suka gina shi za su je su amshe shi. Yanzu a jiya 'yan Panama suka huto suka kawo katon drapeau kin Amurka guda biyu, suka yi katon wannan gashi da suna butun butumi na shi Donald Trump, statuette na Donald Trump suka yi shi, suna mishi shegantaka, suka ce ya zo ya ɗauki canal kin, gashi nan in ya isa. Ya ce kuma zai je ya yi annexing kin Canada, wai ya yi annexing kin Canada, tunda yanzu voila voila Trudeau, wannan kin shi, gouvernement kin shi ya faɗi, ya yi resign, ya sabka, kenan ya kamata yanzu Canada ta koma le 51e state na America. Bayan hakan ga ce kuma zai je shi ma ya amshe Greenland. To kun gani, iya nan iya ta jan fitina iri iri. Shi kawai shi yake tunda wai America super puissance ce, kawai kowace kasa ma iya zuwa je annexe. Wani irin sakarci ne wannan? Wani irin sakarci ne? Shi yanzu il se prend pour un kamar wani un petit dieu quoi. To ko nan American duk da iya da House, iya da Sénat, Amurkawa cagun mutane ne, za su iya maganin shi. Kallon shi kawai suke, kallon shi suke. Ya tada yanzu abu da ya ce na deportation da yake mass deportation, tunda ni a gida an yi ta turo mini, ya malam Faffa, mun ji an ce ana taka mai kadda ya aje abin wannan, kuma masoya ne diya, kuma akwai yan keta wanda suna tsammani a mu irin yan zamana gari banza ne, kullum ana ce an kamo wancan an maida shi. To alhamdulillahi muna da takardun kasa, mu citizen ne a nan ƙasar. Masoyan mu wanda suke bibiyar mu, mu citizen ne in amma ƙasar su ce. Donald Trump iya mu akan mu ma citizen ke ce mu tayi kasa, mu koma ƙasar mu, kuma sai mu koma. Allah ba tashi hankali ba ne, sai mu koma kuma a ci gaba da gwagwarmaya yanda a nan muke yi, kuma a can ma za mu yi ƙasar mu ta ci gaba mu zamana. A yau muna fatan ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali ne da komai, kuma a cikin ana cikin kwanciyar hankalin ma a nan sai mu koma ƙasar mu, babu wani tashi hankali, ba ƙarshen duniya ba ne America. Dan haka waɗanda suke jin daɗi ma ana kora, ana koro 'yan America, yaya waɗannan caggun a koro su? Ba su ba ne suna can suna caccakal ƙasar, suna cikin ƙasar, suna waye, suna waye, wanda ba san ciwon kansu ba, wanda ba san ciwon kansu ba. Mutanen mu bakin ciki gare su, bakin mutum in ka zo bakin ciki ka zo saman bakin mutum ka kare. Wai akwai diya suna jin daɗi yanzu ana kama waɗanda ba su da takardu ana mai za su gida. Ana zuwa a iske mutum da iyalin shi a kama shi, ko mutum ya tafi store sayan abinci, polisai su shiga daga sun ga yanayin shi baki ne ko kuma Espanyol ne, su ce ina takardarka, ina ID, bai da, daga nan a sa mai kaca a walakance, a sa shi cikin jirgi kamar wanda ya sata, a kai shi ƙasar su. To haka ne 'yan Colombia, a lokacin shugaban ƙasar Colombia da aka kai 'yan ƙasar shi a cikin jirgi, ya ce ma Donald Trump jirgin ba zai sabka ba a Colombia. Ya ce saboda dan me za a sawo 'yan ƙasar shi a cikin sasari kamar wanda suka yi sata, ba za a kasa ba da mutunci. Ya ce shi ne mai ciwo. Kuma Mexico haka, wadda shugaban ƙasar Mexico mace ce, ta ce Donald Trump kalle ka mata wa'yansu 'yan wata ƙasa, ya kai mutane a cikin jirgi, ta ce maido su America, 'yan Mexico kaɗai za su sabka, wanda ba ɗan Mexico ba ya maida shi ƙasar da zai kai shi.
Ya ce a shi kuma wanda ba ɗan Mexico ba kenan zai kai su can Guantanamo. Guantanamo ai a nan Cuba take, wata island ce, wata île ce a Cuba. Inda lokacin nan Afghanistan duk wanda aka ce dan ta'adda ne sai a kai can a yi ta torture kin shi, ana sa cikin ruwa, ana musu allura, ana sa musu kuran, ana babu irin azabar da bisu musu. Babu irin azabar da bisu ma ba musulmi. To amma zaka samu musulmi suna son Donald Trump da kyau, suka ce a ya ce zai ka kwanciyar hankali a duniya, ya ce zai tsaye da yaƙin Gaza, ya yi waye. Na gaya muku a nan kuma na ƙara maimaitawa, a yanzu haka akwai wanda ba su raba da analysis da nake a game da Donald Trump, amma lokaci zai gaya mumu. Ina gaya muku, duk wanda suke ganin suna supporter kin shi sai sun yi nadama. Trump katon makareci ne, kuma Trump il est imprévisible. Ba wanda yake so sai kanshi, mabiyan shi ma ba san su ba yake, voix kin su yake so, amma ya san Amurka ƙasa ce mai kabilanci, ya taba musu inda suke so ne, sai le populism. To shi yasa yanzu wannan irin wannan virus kin na Trump ya infecté kin da yawa. In ka ɗauka Europe yanzu duka su ma yanzu ils embrassent don ka irin wannan ideology kin ta Donald Trump, wai nationalism européen da wani wane ne, shine Marine Le Pen da ita ma yanzu ita ce Trump kin France. Yanzu su ma Allemagne su ma sun samu wani Trump yanzu, shine yanzu da ko ina ne da Spain yanzu su ma duka yanzu sai le gashi da suna wanda suke yan wannan gashi da suna les conservateurs là, su ne yanzu su ne suke tawa. Yanzu kenan duniya ce ake so a maido irin ta nationalist na irin gashi da suna white supremacist, gashi da suna les blancs là, les suprémacistes là. Shine yanzu wannan idée kin ce Trump ya yi ma wannan nasaru réveiller quoi. Kuma da yake cana a maida America ta kasance great again, ta koma kwarare kadai, duk wani wanda ba hwari ba to banza ne. Wannan shine aqida shi. Yanzu akwai aqida wadda ake cewa ta diversité da sauransu. A nan tun da ya zo ya cancel kinta, da ya zo nan ga duk wani aide publique da ake ba da ya ce ya yi supprimer, duk wani USAID, wani taimako da ake ba da, wani USAID da sauransu, duk ya ce ya yanke, banda kasa guda biyu, ita ce Isra'ila da Egypt. Ya ce hal Ukraine kin ma, amma Ukraine ya ce wai in Putin bai tsaye da bayaki DCP to zai gani. Ni zai iya ma Putin? Putin ya yi ƙarfin shi mana. Putin a duniyar wannan kakaf ba wani president mai ilimi kamar Putin. Un fin politicien pas comme Poutine. Poutine, c'est un vrai dirigeant, c'est un vrai leader. In kana so ka ga leader, ka shurari irin discours kin Poutine. Discours politique, il est très bien calé, Poutine. C'est un vrai vrai dirigeant, Putin. A duniyar nan ni ban ga wani mai ilimi irin Putin ba, irin yanda yake tafiya da siyasar duniya. Ilimi gare shi. Tun da ya zo Rasha ta ɗauki grandeur kinta. To tun da Putin ya hayo, Rasha ta yi ta hawa har yanzu. Putin ya kai Rasha a wannan tsawon shekarun da ya a bisa kan mulki. Taw, kuma yanzu Putin kin duk shine kenan aiki sake duniyar. Yanzu duk wannan Sahel kin, haushin da horon shi take ji na Putin na cewa sai ta kai ma Ukraine aid, ai saboda Africa ce, saboda sun san su sami yanzu Africa sai Putin ya faɗi, kuma insha Allah ba su iya kada Putin. Shi ne Macron ya ce ko da sojoji zai tura Rasha sai ya tura. Saboda ni? Saboda ya san Rasha ita ce ta musu kaka gida a Afirka, a AES kin nan. Rasha ce suke tsoro, ba wani abu ba. To yanzu shi yasa yanzu American suna nan suna repositionner en Afrique, suna ta déploiement, ina gaya muku, suna ta tura sojoji da dama a nan Afirka. Yanzu kun gani sun je sun yi sun yaki wani accord da Benin, American. Kuma Michael Langley semaine passée ya tafi Algeria, sun yi sun kin wani abin ne, wani memorandum da suka yi Algeria. Na gaya muku, na bayani a satin da ya wuce. Me suke nema? Suna guetter ne, suna meka, suna leka Sahel ne. Ku yi hankali, ba horon shi kaɗai bace kenan. Ina gaya muku, kuma na san sojojin nan na AES sun san da abin da ke faruwa, kuma Rasha za ta ba su labari abubuwan da ke faruwa. Saboda Rasha kanta in wannan AES kin ta taɓu, to Rasha ma wallahi za ta samu tangarɗuwa. Kenan ya kamata tsakanin su 'yan ƙasashen AES kin a ce dai suna samun briefing tare da Rasha. Rasha ita kaɗai ce a yanzu da China za su iya taimaka mu, tunda China ma na ji yanzu sun shiga wani accord, ina ga da défense da su da Niger, saboda su yi sécuriser kin wannan pipeline kin namu. Kenan iya da kyau, tunda arziki ne namu da mu da China. Kenan dole za mu ce ma China dole sai kun kawo kuma agaji a game da tsaro na wa'annan lakuran da wani waye, dole sai kun kawo na'urori da sauransu, sojoji in nawa za mu sa, in surveillance, méthode de surveillance za a yi avec le drone da sauransu, duka a yi surveillance a satellite da sauransu, duk wani mouvement inda pipeline kin yake a ga muna sécuriser kin shi. Yanzu ga wannan le projet na gazoduc da gare mu, kamar yadda na ce muku ina tantamna da Algerian.
Saboda lokacin da aka ce za a kawo nan baskin wannan Michael Langley da ya tayi, mun yi wani live da ni da Algerian, sai da Algerian muka yi live da ni da su. Akwai wani wanda ana ce mashi Adnan Filali, wanda France yake. Na ce musu ga inquiétude kitani, abinda nake kwatanta muku da kuka ka American, lokacin da American suna nan Agadez, mi kuka ce? Na musu rappeler, na ce to dan haka l'Algérie est un État souverain, ba za mu ce muku wani abu ba, saboda alakan mu da Algeria tana da ƙarfi sosai. Tunda kun ga yanzu ma hal akwai ababe na projet na wanda za a yi wani kaman wani wannan port sec da za a yi da sauransu, wanda ina ga Salisu Muhammad Salisu, ban shurare shi ba da kyau, na dan ji wani partie dai, sai na ƙara shurare shi, saboda yau ban samu dama na zamna ba. Me na ga chat dai hakan gade kamar na dan shi bayani, ina ga a bisa kan Télé Sahel RTN da aka yi wannan, me ban samu na zamna ba, na dan ji dan bayani hakan ga, sai na je en profondeur in ga wannan kin nashi, interview kin nashi da question kin da aka mishi. In ya so daga baya zuwa gaba mu ga abubuwan da ya kamata mu yi tushe a cikin maganganun da ya shi. To Allah sa mu dace. To dan haka menace bata kare mu ba. Les Américains, ils sont là, les Français, ils sont là. Wani zancen wani 43e bima da ya ce ya yi rétrocédé da wani waye Alassane Ouattara, ai Macron ya ce za su dawo en civil ne ko an wani miye, amma c'est des militaires be wannan. Amma Chad, c'est confirmé, yanzu sun kori duka waɗannan les Français là. Wannan na Chad na ce muku daman shi wannan c'est réel, saboda shi Kaka Debi iya da alaka sosai da Niger. Kuma Kaka Debi ai maganar da yake gai a lokacin nan da sauran ƙasashe kamar da irin su Najeriya ne ke ba da wani abu ba. Suna da Chad tana da alaka sosai da Niger. Eh, saboda ni na san Chad, daga Chad a yanzu ba za su zo ba su Chad aka mu. Chad ya gani, ya ga ganau ne a lokacin da duka Tchiani yake gaya mishi ga abubuwan da suke faruwa a Lac Chad wa, sai da aka je yan Boko Haram suka yi banna, ya ga ina amfanin Faransai, ina amfanin tahiyar da suke da su, aka kashe musu mutanen su. Kuma Faransa suna da renseignement, kuma su suka ba su renseignement kin, su suka ba yan Boko Haram kin. Kamar yadda Najeriya duk bannar da ake yi, ai da bara gurbin gwamnatin ake yi, waɗanda daga cikin gwamnatin na Najeriya ba sa so ƙarshen wannan ta'addanci ya zo, saboda waɗansu da shi suke cin abinci. Ku gane da haka nan. To dole irin wannan bara gurbi na cikin gwamnatoci sai an tafi da su. A can baya irin haka muka samu tare da Bazoum, tare da 'yan ta'addar duka sun san abin da yake faruwa, tare da gwamnatin suke alaka, ya za a yi ta'addanci ya kare? To haka ne kazalika Najeriya abin da yake faruwa a yanzu. To Allah sa mu dace. To don haka kenan a nan America, Donald Trump, kun ga irin masihohi da yake nake ta tankwalowa. Bai yi ba ma sati 2, yanzu abubuwa da sun cakule mu nan America, rayuwa ta hau sama. Yanzu a jiya ya sa tariff bisa kan Canada da ita da Mexico, ya sa musu 25%, 25% na tariff. Wai China da yake ta yaƙa, yake cewa yaƙi zai yi da China, wane ne wane ne zai iya tatta da wani katon wuya da sauransu. China 10% ya sama China. China da ya ce zai sa mata 100% de tariff, 10% ya sa ma China, Canada ya sa mata 25%, Mexico ya sa mata 25%. Amma ai c'est réciproque, wannan c'est réciproque. Eh mana, suka ce in ka samu 25% za mu sa maka 25%, in ka samu 100% za mu sa ma 100%. C'est la réciprocité. Voilà. Kenan kali ya tsammani wanda ya sama wai Canada, Canada za su ƙyale shi, ko ya sama Mexico, Mexico za su ƙyale shi. Yanzu duk waɗannan les immigrants la da ya kora yanzu, saboda shi yanzu a nan rayuwa ta koma mun tsada. In muka shiga store, abinda ka saba saya kwai, kaziyan kwai, da za ka saye shi $3, yanzu sai ka saye shi $10. Mutane a yanzu satin wannan ai muna nan muna ɗanɗana kuɗan mu. Abinda ka je ka saba ka saya, ko wani mangwaro ko wani waye ko wani apple, shine wannan gashi da suna pom kin nan a California da sauransu da wani Arizona da saura, daga nan duka ake zawa a noma su. Kuma su suke noma su da Texas? Sai les Mexicains. Duk yanzu sun tsere sun bar America, waɗansu dan ka a kama su. Kuma su suke aikin wannan, ba a biyan su wani kuɗi mai kyau. Za a biya su wani $7.25 ne, shine minimum wage nan ga karamcin kuɗi da za a baka, shine a baka $7 da santi 25. To waye zai je ɗauki wannan aikin? Sai su waɗanda ba su da takardu. Yawanci masu takardu ba za su je su ɗauki wannan aiki ba. To yanzu wannan aikin da suka tafi, waye zai je? Wani ba Amurke wanda yake ɗan ƙasa Amurka zai je ɗauki aikin? Bisa ɗauka. Sai mun ɗanɗana kuɗan mu. Kuma a lokacin Donald Trump zai gane shi wannan duniyar ko da ya ganta ya barta. Yanzu America jiya ƙasashe sun tai sun barta. Même sur le plan na GDP, Rasha ta wuce America. China ba a mazance taw. Sur le plan militaire a yanzu Rasha tana gaban America. Sur le plan économique, China tana gaban America. To shi ji yake kawai yanzu America wannan kamar irin wani 20th century ne, 20th siècle ne, an huce wannan stade kin. Amma zai gane shayi ruwa ne, lokaci iya zuwa. Gaza Da na ce muku ƙarya ce yake, kuma sun yi magana ta ga bayan hoge da shi da wannan Netanyahu. Da shi da Shedan Yahu sun yi magana na cewa il vise le gros prix, shine gashi da suna c'est l'Iran. Suna nema su yi ataken Iran ne, ce to bari yanzu kawai za a ce a yi ceasefire, a tsagaita wuta. Ƙarya ce da aka ce an tsagaita wuta, babu rana da Isra'ila bata kai ma ba Hamas wannan Gaza hari. Yanzu sai ce wai duka 'yan Gaza wai zai maida su Egypt, zai maida su Egypt, kuma zai maida su gata da suna wannan gata da suna Jordan. Su kuma King of Jordan Abdullah ya ce a'a, ba zai yarda ba ya ɗauki le Palestinian, tunda ya san menene, in ya ɗauke su ƙarshen mulkin shi ne. Kuma shi ma Al-Sisi na Egypt ya ce ba zai ɗauka ba, saboda ya san in ya ɗauki Palestinian ƙarshen mulkin shi ne, saboda daman 'yan Egypt da 'yan Jordan, wannan Jordan sun gaji, sun tsani wannan shugabanni guda biyu, sun tsani Al-Sisi 'yan Egypt saboda ba sa komai a game da Palestine, kuma shi ma wannan King Abdallan bayya komai a game da Palestine, wannan shi yasa suka tsane su. To in suka mai da 'yan Palestine a can, su za a musu juyin mulki. Kuma Palestinian ma su ma 'yan Gaza suka ce ba inda za su nan ce ƙasar su da Allah ya ba su, a nan za su mutu. Dan haka Trump, kun gani, wai ƙoƙarin da yake wai a maida su wai Egypt da Jordani, wai sai a yi reconstruction duk inda aka Isra'ila ta ragwargwaza. Kuma Isra'ila ta je ta ma mutanen ta ƙarya cewa ai sun ragwargwaza Hamas. Yanzu a satin wannan suka ga Al-Qassam Brigade sun huto, sojoji dakaru ga su nan kamar ba taɓa ba kowa, kuma suna da izza da komai, da motocinsu da bindigoginsu da bandanakinsu na Allahu Akbar a saman kansu. Kuma hallo ga Hamas da ƙarfi, ba su yi neutralize Hamas ba, ba su yi neutralize kin Al-Qassam ba Brigade. Kuma ga Hezbollah tana nan, ita ma tana nan. Ba su lalle sun yi diminuer kin capacity kin su na nuisance ko force kin su da sauransu, saboda an jima ana gwabza yaki, amma duk da wannan ba su yi eradication su, ƙarya ce. To yanzu sai les Israelian abin ya ba su mamaki da suka gani ga Hamas nan, sojojin Hamas kamar ba a taba su ba, kamar ba a yi yaki. Suka ga Alkasam sun huto suna fareti ma, ashe Netanyahu ya musu ƙarya, ya ce ya kakkashe, ashe kawai innocent ne ta kashe da gidaje ta gwargwaza, amma sojoji suna nan. Yau suna nan sun yi souterrain, sun shirya ma wannan yaƙi shekara da shekaru, sun san inda daga an fara hare-hare za su je duka su lallabe. Amma su Isra'ila ba ma ba mai ne za su yi na sama, ba su sabko kasa ba. In sun sabko kasa, su kuma tasu ta kare. In ayi gaba da gaba ne, wallahi ba su iya tunkarar wannan 'yan Hamas ko 'yan Hezbollah, sai dai su yi ta lugudan wuta daga sama. To wannan shine kenan. Netanyahu, il a perdu cette guerre. Kenan qui a gagné la guerre? C'est les Hamas qui a gagné la guerre. Hamas su suka ci yaƙin wannan. Al-Qassam suna nan da ƙarfin su. Hamas ba a yi neutralizan ta ba kenan. Hezbollah ba a yi neutralize kinta ba. Kuma yanzu daga can Siri yanzu suna nan, Isra'ila da ita da Turki ƙarshen ta za su samu matsala, saboda Erdogan shi ya kama ma waɗannan su gashi da suna HTS kin nan, Hayat Tahrir Sham, shi ya kama musu da su da Isra'ila. Isra'ila saboda mi? Saboda su je su ƙwace wannan Golan Heights kin, wanda daman shine an gashi da suna 1967, lokacin da aka yi guerre de 6 jours, wannan guerre de 6 jours kin nan suka amshi. To kuma daga baya sai aka wannan kin shi kwa. To yanzu sun koma gurin wannan Golan Heights kin nan. To amma yanzu shi kuma matsalar shi Erdogan da shi da Amurka da Isra'ila shine Kurdawa. Kuma yanzu HTS shi yayi backing kinsu, shi ya taimaka musu. Kenan a nan za su gwabza tsakanin su da Turkawa da su da Isra'ila ko da Amerika, sai an samu matsala a nan. Ku rubuta ku ajiye abin da na gaya muku, abin da ke faruwa a gurin kenan. HTS su Alka'ida ne, yanzu daga baya Amerika ta maida su mutanen kirki, wanda aliyakinsu ne a lokacin da aka je aka yi wannan abin da ake ce ma Operation Sycamore, wanda kun ji a jiya ma Muhammad Ataka ya kawo bayani wanda na hirin da aka yi na Tulsi Gabbard. Tulsi Gabbard ita Congress woman ce wadda take Hawaii, wadda a yanzu ita ce wadda aka ma DNA, wadda ita ce gashi da suna National Director of National Intelligence. Ita ce aka ma director ta National Intelligence, kamar a ɗauka duk wani abu department, wajen kusan department ya kai wajen plus de combien de département wanda ke kalkashinta na renseignement, na leken asiri, sai ya FBI da wani duka kalkashinta suke yanzu.
Ita wannan Tulsi Gabbard kin. To a cikin administration kin Trump a yanzu ita kaɗai ce ni fa nawa gani. Wani suna gani a suna critiquer ta, me ni a nawa gani ita ce mai dama dama, saboda ita tana son a yi gaskiya. Kuma ai ajiyan maganganun da na gaya muku a gaba da wannan Operation Timber Sycamore, ba shi ba ne ta kawo muku? Na yi fashin baki a game da shi ko ban yi ba? Wanda suke bibiya ta a nan kun ji wannan magana da na ce muku Operation Timber Sycamore ita ce wadda suka yi a lokacin aka je aka hambare Kadafi, aka je aka kai ma Syria hari. Ita ce kuma aka sa lokacin suka ce ya sept pays qui sont sur la liste wanda ake so a yi détruire, shine akwai gashi da suna Liban, akwai wannan gata da suna, akwai Syrie, akwai Yemen, akwai Sudan, akwai Iraq, akwai Afghanistan, akwai Libya, in ya so akwai Iran. Wannan ƙasashe guda bakwai duka a cikinsu sun yi ragwargwaza su, sun je sun kai musu hari. Kasa guda ce yanzu take saman list su wanda suke so su yi achever ita operation kin nan, wannan Timber Sycamore, ita ce Iran. To yanzu shine kuma Netanyahu da yake Trump mutum ne mai so a wasa shi, mutum ne mai so ya riƙa tahiya da manya ko sarakai, tunda shi ma wani sarki ne yake gani yanzu zai zama, iya so zama emperor ne na Etats-Unis. Amma insha Allahu duk wannan shirin da yake nema yayi ba zai ci nasara ba. Mabiya bayan shi wanda suke ga kama a mu wane ne kaza kaza, na hi ku sanin Trump, wanda kamar 'yan Afirka da wayansu wanda suke wani Pan African suke wani wane ne Trump, il va rien changer. Za ku yi décevoir kin kanku, amma ina bisa kan bakana ina gaya muku Trump zai cakula duniya ne. Eh, kuma wannan guerre na Ukraine, sai abin da Putin yake so shine zai faru. Putin ba zai sai dai kin wannan ƙasashe da ya karɓa ba. Wannan Donbass ta kare, Putin ba zai sai kin ta ba. Eh, zancen Crimea ba za a kawo shi ba. Wannan shine kawai irin wanda abin da zai zo saman table Putin ya yarda da shi a zamana a tantamna. Kuma Putin il est en position de force, pas Trump. Ina gaya muku. Kawo Allah sa mu dace. Wannan abin da yake faruwa ne, abin da yake faruwa, waɗanda analysis, manyan analysis wanda suke sojoji ne ko 'yan CIA na nan America, waɗanda mu su muke bibiya, suna yin analysis wanda suke ƙwararru ne a bisa kan tsakin ma'aikata ne na leƙon asiri na America, wanda kamar Larry, gashi da sunan da na gaya muku, Larry Linkerson, kuma akwai Jeffrey Sachs. In kana so ka san siyasar America, ka je ka shurari wannan Jeffrey Sachs ko Colonel McGregor, wanda tsohon colonel ne American, wanda da ya yi administration na Trump na first term kin shi, term kin Trump ta farko, kuma a yanzu ya ce wannan tangent kin da Trump ya ɗauka, ya ce ba zai kai labari ba. Duk analyst na nan ga America sun ce ba zai kai labari ba, kuma ƙarya yake, abin da ya ce ba zai iya ba. Ba wani Pan-African ba na Afirka wanda nan siyasar Amurka ba kusanta ba, mutane za ka ji suna a waye waye, il va changer le monde, il va amener la paix. Amurka yadda aka yi design ƙinta, Trump bai iya changer ta a yanzu. Eh, bai iya. Yanzu ya ɗauko file da dama ce zai bincike a wanda ya kashe JFK, a wanda ya kashe kuma baban wannan Robert Kennedy, wanda yanzu aka yi a approve a game da haraka na healthcare na nan ga da sauransu ne, CDC da sauransu kwa. Eh, to dan shi ne shi wannan. Ai an kashe John F. Kennedy, kuma akwai frère kin shi wanda ke attorney general ne, shine Robert Kennedy, wanda dan shi ne a yanzu shine aka ma abu wanda ya shafi healthcare da sauransu, wanda shi ma ɗiya sun yi ta koke-koke na nomination kin shi kwa. To wannan su ne abubuwan da suke faruwa a nan America. Yanzu duk bala'in da Trump yake yi kenan, zai je ya ƙwace Canada ya maida ta 51 state, ya maida ta 51 state of America. Canadians suka ce ba su yarda ba, wannan ta tashi ƙarya ce. Ya ce Panama zai je an bayar ƙinta, 'yan Panama sun maida mishi martani. Ya ce Greenland, Greenland kuma hallo tana under protection ne na Denmark. Denmark ta ce wannan a tambayi 'yan Greenland. 'Yan Greenland kuma suka ce su kuma ƙarya ce, ba yanda za a yi Trump ya sayi Greenland. Greenland tana tsakanin Rasha da America. Kamar in ka ɗauka 20,000 wannan gashi da suna 2000 km ne. 2000 km in ka ɗauka, kamar a ce daga Rasha zuwa Greenland, kuma hallo 2000 km daga Greenland zuwa Washington DC. Haka ne, kamar tsaka take tsakanin Washington da Rasha. To kenan c'est une position stratégique, shi yasa suke so su ƙwace ta. Kuma shi ma canal na Panama shi ma position stratégique ne, parce que yanzu canal kin ya kasance China ita take opérer a nan, ta yi waɗansu gadoji, kuma ita ta bada kuɗin ta yi su. To America tana so ta yaƙi China a Panama, kuma tana so a Greenland ta yaƙi Rasha, ta samu base militaire a can. Wannan shine abin da yasa suke yunkurin su ƙwace Greenland ko kuma su ƙwace wannan Panama Canal. Duk da na ce muku Panama Canal, canal ne wanda America ita ce ta gina shi, wanda a lokacin nan gashi da suna FDR, shine Roosevelt, shi ya détoné kin ma abin ne kin, shi ya danna bouton kin na sai da aka yi explose kin, tunda wani guri ne lokacin nan kamar aka gama, an gama Ocean Pacific ne da Ocean Atlantic. Shine junction kin da ta gama Ocean Atlantic da Ocean Pacific. Kenan kun gani, c'est une position stratégique. Kuma American su suka yi ta fa, wannan gaskiya ne, su suka finance ƙinta kuma avec wajen kusan 3 milliards de dollars da sauransu da aka yi wannan travaux kin na Canal de Panama. Kamar ka ɗauka Canal de Suez wanda yake can Egypt, wanda c'est les Français qui ont fait ça. Donc voilà. To wannan le canal là, wannan les canaux duka, in ka ɗauka kamar ka ce Canal de Suez, Canal de Panama, duka c'est des positions stratégiques. Kenan shi yasa suke so samu wannan canal na Panama kin wannan, wanda su suka gina shi su American. Amma daga baya, zamanin wanga gashi da suna marigayi, Allah ji karen shi, wanga wanda ya rasu shekaran jiya, Jimmy Carter. Jimmy Carter sai ba Panama, tunda shi mutum ne wanda yake da adali ne, mai son zaman lahiya, wanda har an bashi gashi da suna Nobel, wannan Nobel Prize aka bashi Nobel na zaman lahiya na duniya, wanda ya rubuta livre a game da Palestine, ya sa Apartheid in Palestine. Iya cikin ɗaya daga president na America wanda nake jinjina ma, president mai son kwanciyar hankali a duniya, wanda first term kawai ya sabka saboda aƙidar Amurka ba ta san irin aƙidar ta kwanciyar hankali. Shi Jimmy Carter, wanda ya yi fondation da dama, ya yaƙi kurkunu a duniya. A Afirka diya akwai fondation Jimmy Carter, wanda ba yau bane yake ta yaƙar duk waɗansu malatattuka wanda suka shahi Afirka, kamar malaria, kamar ver de Guinée, shine kurkunu. To wannan shine abubuwan da suke faruwa abin da ya shahi America kenan. Zan dakata daga nan saboda na huce awa guda. Na gaya muku haka shiga fashin bakin ba san ba ina za a tsaya. Dan haka kar ku taɓa tsammani Trump zai kawo wani ƙarshen yaƙi na Hamas da ita da wai Israel. Ƙarya ce. Wannan yaƙi na Hamas da Israel ko yaƙi Israelo-Palestinian ba zai ƙare ba sai Almahadi ya bayyana, sai Annabi Isa sabka. Ku rubuta wannan, wannan eschatology ce. Yahuda suna wannan yaƙi a matsayi na addini ne saboda sun ce Isra'ila Allah ya bata wannan ƙasa. Su ma Palestinian sun ce wannan ƙasa ce da Allah ya gada musu. To ya waye zai bar wa waye ƙasar? Waye? Ba wanda zai bar ƙasar. Wannan Trump da yake cewa maida su Egypt, ya maida su, bai san ba menene tarihi, kuma bai san meye eschatology ba, shi yasa yake wannan shirman nashi. Amma mu da eschatology muke tahiya, billahi lazi ba inda yan Gaza za su tahi, suna nan sai dai su mutu a nan a cikin wannan Gaza kin wannan. Ba za su tahi Egypt ba, ba za su tahi ba Jordani. Kuma daga ƙarshe ils seront victorieux. Wannan ku rubuta ku aje, eschatology ce. Kuma manzon Allah bayya ƙarya, sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya yi ƙarfin geopolitique. Wanda yake karanta geopolitique ba zai gane problem Israelo Palestinian ba. Na gaya muku can baya. Dan haka mutum ya je karanta eschatology. Trump bai san wannan ba, ba yanda zai. Kuma wannan sun yi magana da shi da Netanyahu. Netanyahu satin da zai zo nan America dan a yi shirye-shirye, ƙarshen ta ya ce a kai ma Iran hari. Ku rubuta ku ajiye. Allah sa mu dace. To Allah taimake mu. Zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe. To kun ji dai a bisa kan abinda Tulsi Gabbard ta ce, ta ce 'yan ta'adda, ta ce Obama da Hillary da wannan a lokacin nan, ta ce ba su ba suka ce Al-Qaeda is in our side. Ai wannan na muku maganar wannan fashin bakin kafin ita Tulsi Gabbard ta zo ta yi wannan fashin baki, ta yi wannan hirin, na muku wannan duk bayani da ta yi. Ta ce to consciemment, kuma ita soji ce, kuma ta yi zama congresswoman, an yi deploy ƙinta, ta tafi Iraq, ta tafi Afghanistan. Ta ce an kashe 'yan uwana sojoji an uniform. Ta ce da sunan mu je mu yaƙi ta'addanci. Ta ce kuma yau mutanen waɗannan su ne za a ce aminnan mu a Syria. Kuna tsammani zan fito in yi dariya? Haka ta faɗa. Ta ce dan mi ba za mu gaya ma ba Amurka gaskiya da mu ne da hannunmu muke taimaka ma 'yan ta'adda wanda muka ce su suka yi attacking kinmu on 9/11? Ta ce kenan wannan hypocrisy ce. Ta ce is hypocrisy. Ta ce wannan ita ce is hypocrites. Kenan sun koma kamar manahukai. Ha, kenan wannan manahuci ne, sun sani da su suke ba su tallafi da sauransu. Kenan su suke taimaka ma 'yan ta'adda. Kenan ta ce gwamnatinmu ta ce da hannunsa a cikin ta'addancin da ake a duniya. Kuma na gaya muku a nan akwai wani hirin da aka yi, suka ce wannan fund da ake ba suwa ake ba fonkin wannan, ana ba 'yan ta'adda daga wata hanya, hanyar ONG. Don haka mu kula da ONG na ƙasashen mu Niger, mu kula da su. Duk waɗannan ONG, wani American, wani wane ne, 40 millions par semaine de dollars su ake ba, su ake ba. A nan aka faɗi, gashi nan Tulsi Gabbard yanzu ba gashi ba ta fasa kwai.
Ce shi mutumin ya ce ai wannan manahuci ne. Kuma aka tambaye ta a game da wani wanda ake cewa Edward Snowden, a game da hearing kin nata, aka ce wannan shi ba traitor ba ne. Ta ce ai ita ba za ta yi qualification shi da traitor ba. Saboda mi? Suka ce ya ɗauki information kin Amurka ya sai da ma Rasha, ya sai da ma China, ya waye. Shi kuma a lokacin nan bincike ne ake na leken asiri na Amurka, kamar citoyen American, aje a riƙa shiga rayuwarsu, vie privée kinsu, téléphone kinsu, email kinsu, komi on est surveillé. Yace bai kamata ba. To wannan abin da ya faɗi shine yasa suka yi ta neman shi, ya tsere. Daga nan ina ne ya tahi na farko? Daga nan ya samu ya tsere ya tahi Rasha. Da ina ne? Argentina ne ya tahi. Daga Argentina, daga nan ya samu ya tahi Rasha. Yanzu iya Rasha, Rasha ta bashi protection. To wannan shine suka ce dole ita Tulsi Gabbard sai ta ce sai yan traitor. Ta ce ita ta san dai yayi erreur, mais amma elle peut pas aller loin. Ta ce ah voilà position kinta, mais elle sait que ce que lui il a fait, donc vraiment il a violé donc les règles na code na abin ne kin shi na aikin shi da sauransu, amma bata shiga cikin wani detail ba. Suka ce a wannan shi, amma ta yi passé saboda duka wannan nominee na Trump. Trump ya ce duk wanda ya saki ya taba nominee kin shi to zai gamu da shi, tunda shi yanzu sarki ne. To Allah ya samu dace. To da haka kun ji abin da Tulsi Gabbard ta faɗi. Ta ce to gashi su Obama su suka je suka yi créer kin wayannan 'yan ta'adda wanda suka kai hari a Libya, wanda su ne kuma yanzu a Sahel, wanda su Obama ne suka yi créer su, wanda shi suka ce wannan Jake Sullivan ya ce ma Hillary, ta ce kai gana ga sai Al-Qaida da mi suke yi a nan Syria? Ta ya ce a kake damu, wannan abokan mu ne, Al-Qaida is in our side. Ko ba na muku ba maganar wannan? Ku diba fashin bakin da na yi a baya. Duk abin da Tulsi Gabbard ta faɗi na faɗi muku shi a nan a cikin fashin baki na baya. To Allah sa mu dace. To Allah taimake mu, Allah ka mana kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa, Allah kuma ya kare mu daga sharrin Donald Trump. Duk sharrin da zai nemi bayin Allah a ƙasar wannan, Allah mai da mushi abin shi. Alherin da ya zo da shi, ya zo da alherai, Allah sada mu da alheran shi. Kama a game da wani harka ta arman shi ta wani wane ne, duka wannan abu ne mai kyau. Muna so duk abin da ya daidai Allah kama mishi. Duk wani shari da zai neme mu da shi kuma Allah mai da mishi abin shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sharrin turawa a ƙasashen mu na IS, Allah kare mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka mana kwanciyar hankali a duniya baki gaba ɗaya. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.